Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da zuwa wannan channel mai albarka, Digital World Tech and Crypto. Alhamdulillah, yau za mu yi bayani yadda ake siyan wani coins da ake ce mashi Cardano ADA, wadda muka taɓa da shawara a siye shi a kwanakin baya, wadda an yi bidiyo lokacin kafin CBN su saki wannan directive ɗin nan na circular na banning ɗin cryptocurrencies. To muka yi bidiyo a kai. To wanda suka yi siya a lokacin sun ci riba, lokacin yana 200, bai wuce 200 da ɗan wani abu ba ko zuwa 200. To yanzu currently ma ya kai kusan naira ɗari kusan huɗu. To kin ga wanda suka siya wancan lokacin sun ci riba yanzu. To yanzu ga price ɗinsa nan, shi Cardano ɗin. Ga nan ya ɗan sauko, ga nan za a same shi a naira kusan, in za a siya, za a siye shi, same shi a 400 da naira 1, kuma za a siyar, za a siyar da shi a 397. Kun ga ya ɗan yi ƙasa kenan. To tun da sakamakon da mun nuna yadda ake siyan sa directly ta cikin wayarka. In kana da wannan, kana da bundle, tunda akwai ta a bundle, directly za ka turo kuɗi ne ta nan kawai. In ka turo kuɗi ta nan ko directly za ka zo ka danna ka siye shi ne. To yanzu ba wannan daman. To abin da ake amfani da shi yanzu, ana yin amfani da P2P ne, kai depositing ka sa kuɗi. To ana amfani da shi a Binance ne wannan P2P ɗin. An yi bidiyo, an yi bayani sosai yadda ake P2P ɗin, amma mu yanzu ba wannan za mu yi ba. Bidiyo P2P ɗin za a yi sharing ɗin shi, kuma na san wasu da yawa sun yi bayanin P2P ɗin da kuma bidiyo a kai. To mu gaskiya yanzu ba shi za mu yi ba, za mu nuna yadda ake yin directly siyan sa ne, saboda mutane da yawa ai sun san yadda ake P2P ɗin, yadda za ka sai dala, tun da yanzu ba za ka iya sa naira ba, to sai a sai dala. Idan aka sai dala a cikin Binance P2P, to sai mutum ya canza wannan USDT ɗin da ya siya dala, sai mai da ita, sai ya siya ADA ɗinsa. To yanzu in kun lura a ADA ɗin ya sauka. To kamar yadda muka nuna muku dama, shi coins in zaka siya, kakan siye sa ne in ya ɗan sauko. Yanzu kun ga ya ɗan yi ja, ma'ana ya ɗan sauko kenan. Inda idan muka duba za mu ga da ya ɗan yi sama, ya ɗan yi tsada. To amma yanzu muka lura ku ga ya ɗan sauko. To kun ga it means za mu iya siyan sa kenan, tunda yana hawa ne yana sauka. Still kun ga ya ɗan sauka. To mun ga price ɗinsa ya mana, tunda yana ja ne, za mu iya siya. Mu ɗan jira wani ɗan lokaci, sati 2 ko 3 ko wata ɗaya ko wani ɗan lokaci da insha Allahu zai ba mu riba, kamar yadda wancan karan aka iya ba mu riba, alhamdulillah. To yanzu insha Allahu directly zan shiga Binance in nuna yadda ake siye. Amma ni gaskiya ina so bari ya ɗan ƙara saukowa, amma in na saka bidiyon yau, duk wanda yake da zarafi sai ya ƙoƙari ɗan bincika ya lura da kasuwar yadda ta faɗo ya siya, saboda kusan kamar yanzu shine last chance ɗin wanda ya kamata mu yi amfani da ita kafin ya tashi irin doron zaɓen nan. In kun lura ma ɗazun kun ga ai ya faɗo 0.9 wani abu, kun ga yanzu ya ɗan ƙara ɗan hawa kaɗan. To haka yake, zai dinga hawa yana sauka. To yanzu directly bari mu shiga Binance mu nuna muku yadda ake, amma mun ba za mu siya ba sai ya ɗan ƙara sauƙi. Mun yi bidiyo ne daman don mu nuna muku. To idan muka shiga Binance ɗin mu yanzu, to ga Binance ɗin mu ta buɗe. Yanzu bari mu sa fingerprint ɗin mu buɗe. Yauwa, kamar yadda kuka gani, ga nan mun buɗe. Dama an ka buɗe tun farko za ta nuna ma home haka, haka kenan, home zai nuna ma haka. To dama na san an yi rijista, wanda yake bibiyan ma ya san ya yi rijista da Binance, an yi bidiyoyi. Bacin ya yi rijista kuma na san an yi KYC, kuma an bi wannan a Google Authenticator, a Authenticator ɗin na an sa masa, da kuma phone number verification ɗin na san tabbatar da wanda suke abun nan sun yi. Sai mu ɗan danna saman nan. To duk wanda ya danna saman nan ya ga account ɗin shi an sa verified, to ya tsallake wannan verification ɗin KYC ɗin kenan, zai iya amfani da Binance ɗin shi yadda ya kamata. To abin da za mu yi na farko, za mu shiga, alal misali ya kasance kana da USDT ɗin, ka shiga ka yi P2P, ka tabbatar da USDT ɗinka yana nan. To directly ko za ka danna trade ɗin nan ne. In ka danna trade ɗin nan, to nan saman nan inda aka sa ADA/USDT, to nan za ka danna. To idan mutum ya danna nashi zai iya kasancewa haka ba ne, zai iya ga BTC ko wani abun. To idan ya tashi yana so ya siya mene? ADA Cardano. To sai mutum ya danna ADA. Idan mutum ya danna ADA zai ga ADA/USDT. To dama a USDT ɗin muke da shi. To.
Sai mu ce to ADA/USDT, ma'ana muna da USDT, muna so mu sai Cardano. Shi ADA da ya saya ya zo a farko, shi muke so mu siya. Mu kuma muna da mene wanda ya zo daga ƙasan slash ɗin USDT, muna da USDT, so sai mu danna shi USDT. To kun ga anan zai nuna mana ADA USDT, ma'ana za mu sayi ADA Cardano da USDT ɗin mu. To anan sai mu zo nan, ga price ɗinsa nan, ya nuna mana price ɗinsa 0.8618 dala, ma'ana a naira ga nan ya muna collaboration ɗin shi. Daga nan in kun lura ya nuna mana ya ce 399. To ya ɗan sauko, za mu iya jira ya ƙara saukowa, za mu iya siyan sa a haka. Dama na yi bidiyo ne don nuna muku, amma ni directly idan tashi siya zan siye sa ne kawai. To abinda mutum zai, kun ga nan available ɗin nan, USDT ɗin da nake da shi kenan nan, tunda na riga na siya USDT a P2P domin nuna muku. In dai mutum ya sayi USDT a P2P yana da shi, zai gan shi a nan. Da ya zo nan zai gan, da ya taɓa trade zai ga total available USDT ɗin da yake da shi a nan. To ni abin da zan yi, ina so in sayi Cardano da USDT. To nan in kun lura an sa amount ɗin USDT ɗin. To amma ba nan za ka lura ba. Waɗannan percentage ɗin da ba sa 25%, 50%, 75%, 100%. Ma'ana ina so in sai na rabin USDT ina na sai in sa 50%. To kun ga za a bani Cardano guda 34. Kowane ɗaya akan naira nawa? Akan dala. Kun gani, akan dala nawa? 0.8618 za a bani shi. 0.68618 nawa yake nufi a naira? Shine 399. To sai in ya gaya mun sai in siya. Amma ina so in siyan duka kuɗina ne, kamar ni ina so in siya duka kuɗina ne, ko ina zan danna? Sai in danna nan 100%, ma'ana zan siya duka USDT ina ne. Idan na ga yayi min, ina so in siya a price ɗin na saya min, ko sai in danna buy ɗin nan da kuka na ɗan taɓa muku shi, sai ku danna directly zai siya muku shi. Za ku gansa a cikin nan wallet ɗinku. Kuka yi searching ɗin Cardano, za ku gan shi nan a ciki, ko kuma in kuka shigo nan kuka danna shi, za ku gan shi a nan, iya kuɗinku a nan. To amma ni yanzu gaskiya ba siya zan yi ba. Abin da zan yi, zan bar abuna ne, zan bar sa sai ya ƙara ƙasa sai in siya. Ta kallon market ne. Dama bidiyon na yi ne don in nuna muku yadda ake yi a siye sa, tunda wasu za su ce ba su iya amfani da Binance ba, ba su san yadda ake yi ba. To shi yasa na so na yi bidiyon nan don nuna muku yadda ake yi. To da mutum ya danna ya bayi shi kenan. Amma ni yanzu ba siya zan yi ba. Kun ga dai da na nuna muku yadda ake yi. To alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen bidiyon namu. In kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana alamar like, kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku share ɗin bidiyon nan ga 'yan uwanku da sauran wanda suke son harkan cryptocurrency da duk wanda suke son su koyi yadda ake yin abubuwa. To insha Allah sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.